Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da gabatar da wannan littafi na fatawoyin azumin Ramadan akan koyar Alƙur'ani da Sunna a bisa fahimtar magabata na ƙwarai na Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. A baya mun tsaya akan tambayar da take nuna cewar wani lokaci ne ake sa ran ganin garin daren Lailatul Qadri. To a yanzu kuma za mu ɗora akan tambaya ta gaba. Shin ko gaskiya ne daren Lailatul Qadr ana ganin komai yana sujada kamar bishiyoyi da gidaje, ko kuma mutum ya hango Ka'aba daga duk inda yake, ko kuma za a ji haushin kare da makamantansu? A gaskiya irin waɗannan zantuka ba su tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ko magabata na ƙwarai. Sai dai ya tabbata cewa waɗansu daga cikin sahabbai ana nuna musu a mafarki cewa daren Lailatul Qadr yana cikin bakwai na ƙarshe, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ara ru'yakum qad tatawwa'at fi sab'il awakhir, faman kana mutaharriha falyataharraha fi sab'il awakhir." Ma'ana, ina ganin mafarkinku ya dace cewa bakwan ƙarshe ne, wanda zai nemi daren Lailatul Qadr sai ya neme shi a bakwai na ƙarshe. Wannan hadisi na tabbatar da cewa an nuna wa sahabbai daren Lailatul Qadr, amma ba su ga wani abu ya canza ba. Saboda haka zai yi kyau a fahimci alamomin daren Lailatul Qadr kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amaratuha an tatlu'a ash-shamsu fi sabihati yawmaha bayda ala shu'a laha. Ma'ana, alamun daren Lailatul Qadr rana za ta fito a safiyar dare faratas kuma babu zafi a tattare da ita. Kuma Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce: "Tazakarna Lailatul Qadr inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, faqala annakum yazkuru hina tala'a al-qamar wa huwa mislu shiq jafnatin." Ma'ana, mun tattauna game da Lailatul Qadr, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin kuwa zai tuna daren da wata ya fito kamar rabin akushi. Tambaya ta gaba, wace addu'a ake yi a daren da ake sa ran daren Lailatul Qadr? Ma'ana, me idan ka ga daren Lailatul Qadr me zaka ce? Hakika hadisi ya tabbata daga Nana Aisha radiyallahu anhu ta ce wata rana ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan na ga daren Lailatul Qadr me zan ce? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'anni." Ma'ana, ya Ubangiji, haƙiƙa kai ne mai afuwa kuma kana son afuwa, ka yi mini afuwa. Menene hukuncin wanda ya ɗauki azumi a ƙasarsa sai kuma ya je wata ƙasar ya tarar watansu ya bambanta da na ƙasar? Misali, kamar masu zuwa umra ƙasar Saudiya, wani lokaci su tarar da nasu watan yana 28 alhali nasa ya cika, ko kuma nasu ya na cika nasa kuma yana 28, yaya zai yi? Zai bi nasu lissafin ne, amma idan azuminsa ya kai 30 sai ya sha a ɓoye, sannan ya yi sallah tare da su bayan sun cika nasu. Domin ba a yin azumi fiye da 30. Idan kuma nasa bai cika ba alhali su lissafinsu ya cika, zai ajiye azumin domin ya yi sallah tare da su. A bisa gashi kuma mun koro jawabai, amma lokaci kuma ya yi halinsa, don haka sai dai ku yi haƙuri a tara a mako na.